Kuma ta sake ko kallon banza ta miki, kira ni ki gaya mun. Kin ga? Ta za ta.
Ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, subhanallahi. Hello, Hajiya Aya, kina ina ne? Maza maza ki zo, ina faɗa miki jikin Alhaji ya motsa.
Gani nan, gani nan, yanzu zan shigo gidan naki. Salamu alaikum. Hajiya Zaituna, me yake faruwa ne?
Shiga ki duba ki gani, tun ɗazu sai wani irin nishi yake, wani abu yana ta fita daga bakinsa.
To, wannan ai ya cika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ya riga ni gidan gaskiya.
Ya cika.
Alhaji ya cika.
Ina zan sa kaina? Na shiga uku, bango ya faɗo shi, ba shi da 'ya'yan da za su gaje shi.
Bari yan uwa. Bari, wannan mutuwa mu da ke aka yi wa ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu to ya kike gani za a yi, Hajiya Aya?
To, ke dai bari yan uwa, alhamdulillah. Kin ga yanzu dukkan wasu mahimman takardu na gida da na filaye ki tattara ki kawo su tun kafin mutane ma su zo.
Kai, kin ga kuwa ina faɗa miki daman tun jiya na ɗauke ATM nasa, duk wani abu na kasuwarsa da littattafansa da takaddunsa, abubuwa muhimmai nake faɗa miki, na ɓoye su.
Yawwa yan uwa, gaskiya ne, kina da kawo idea fa.
Kuma babu wanda ya san pin ɗinsa in ba ni ba, nake faɗa miki.
Wannan haka yake.
Yadda da shi sai ni.
Yawwa, alhamdulillah. To kin ga yanzu ba wani ragowar wasu abubuwa, kawai a haɗo takardun nan a kawo su. Kin ga yanzu shikenan, ba wani damuwa.
Kai Hajiya Aya, Hajiya Aya, ai ke daban wutar ki daban take ko a lahira, domin kin fi kowa iya shege.
Ke ai kin ga lokacin da na shiga bai ƙarasa ba, ni na ƙarasa shi.
Ah, gaskiya yanzu alhamdulillah, na gode Allah da wannan canjin da Allah ya min. Kin ga yanzu hankali na kwance, ba wani abu da zai sake ɓata hankali a gidana.
To dama in ban da abinka mai gida, an ce idan za ka yi aure ka nemi gidan daraja da mutunci. Amma kullum duk ƙoƙarin da kake yi ba a gani. Da idan ka bi wata hanya, hatta ake gudube shi duk ya lalace ya zuƙe. Amma yanzu ga shi tabarkalla duk ka ci ko ka yi ƙiba.
Ai ni zan gaya miki na yi canjin alkhairi. Kai, taliya ke taliya ba ta shinkafa. Ban san ashe shinkafa, ban san tana da auki ba sai da na zauna da ke. Taliya ba ta sati ta ƙare, mai da magi ba sa kamar ana kashe gobara saboda saurin ƙarewa. Amma ko yanzu alhamdulillah, mai kwalba ɗaya sai kwana 10 bai ƙare ba.
Dama mai gida ya albarka hannu ce.
Oh, ni Alawiya. Yau kimanin shekara guda, amma wancan ban Allah ko ta kaina bai ba. To an faɗa mai saki ɗaya saki ne na ba a kome. To kuma dai me zan gano wa ido na? Na gani uwa ba gidana ba. An masa fenti. Kai wallahi duk abin da zai faru yau sai dai ya faru. Sai na je gidan nan, na je na gane wa ido na. Salamu alaikum.
Ah, kamar sallama nake ji a tsakar gida. Ba mu je mu duba dai.
Sallama kuma, akwai wanda ya kira ka ne ya ce ma zai zo? Amma dai mu je mu duba mu gani ko waye.
Ah, Shema'u ba kuwa kika? Sai dai ban gane ta ba, na rasa gane ta. Amma dai bari in bakku ku gaisa.
Na shiga uku mai gida, kar ka tafi ka bar ni, ka taimake ni, ni tsoron ta ma nake ji. Ni ban ma taɓa ganin wannan fuskar ba, dube ta duk ta je me. Ka taimake ni mai gida, kar ka tafi, wayyo Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shema'u, me zan gani haka? Daman ke ce matar da ya aura, daman dan ashe duk shawarar da kika bani ashe daman shawarar banza ce. Kin ɗora ni akan keken ɓera, sai gashi yanzu ke kin shigo gidan. To wallahi in dai ƙawa haka ce kalar ki, wallahi to basi ba.
Ke? Ni sa ki ce? Dube ni sama da ƙasa. Ko na yi kama da za a wasan ki? To Wallahi ki maza maza ki gaggawa fita daga cikin gidana, in ba haka ba miki dan iskan duka.
Dan Allah dan Annabi Shema'u, ki taimaka min. Ke ni wallahi in dai zan dawo gidan Nura da zama. Ke ni wallahi na yadda har aiki zan dinga yi miki. Ni dai burina kawai in dawo cikin gidan shi da zama.
Au, sai in suka san da wannan, ashe kin ɗauke shi da daraja, amma da ba wanda yake wulakantawa sama da shi. Ci da sha yana baki amma duk baki gani. Amma kuma na gaya miki, ki tattara ina ki ina ki ki ban min gida.
Ke dai bari Shema'u, a wannan zamanin a samu miji kamar Nura, ai wallahi ko kana.
Wannan gwamnati ta albarka hakika.
Ba za a ji.
Wannan gwamnati ta samar da abubuwa a wannan makaranta wanda za ta kawo ci gaba, kuma alfaharinmu ne, wanda kuma daga cikin abin da muka gudanar, hakika mun samar da kayan aiki ga likitoci domin kula da lafiya ta ɗalibai. Hakika wannan gwamnati ta mai albarka ta samu ƙwararrun jami'an tsaftar mata cikin yau domin kula da lafiyar ɗalibai shi ma a domin hakika duk inda juji yake a samu yara rashin lafiya, to muna ƙoƙari wajen tsaftace wannan wajaje insha Allah. Hakika wannan gwamnati ta mai albarka ta sabunta tutar makaranta, makaranta ta ƙayata, ta ƙara haske, domin wannan tuta ta makaranta tana ƙayata makaranta. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ni na fi ya sanya yau nake muku fatan alheri da sabon mulki domin kula.
Da Allah ba ku gaji ba?
Domin hakika
Da na gaji.
yake ba wa
To wa zai karye wannan tsayuwa?
ɗora masa wannan Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala.
Ai wallahi
Waye zai baki? Abu na da baki.
Har tsawon shekara muna tafiya da wannan
Ai kan baki sa rai. Kan baki sa rai da kawai da kun ba da dai a Masu wannan ruwa.
Sai ruwa.
Nauyi da ya ɗora mana za mu miƙa shi zuwa ga wasu jagorori. Allah Ubangiji ya ba su ikon riƙe wannan mulki hannun biyu. Allah Ubangiji ya karfafe su, ya taya su, ya shiga lamuransu.
Muna gode wa Allah da ya nuna mana ƙarshen wannan lokaci, sannan kuma muna roƙon Allah ya taimaki waɗanda za su amshi wannan mulki a nan gaba.
Tun ɗazu aka dole jin ma.
Sabon shugaba domin miƙa jagoranci zuwa gare shi.